Soyayyarki har abada ban yarba. Ya shige ko ina lamarinmu, ba wanda bai san zancen ba. Sun sani dukkanin danginmu, ko su ma ba za su raba ba. Wanda duk ya ji labarinmu ba zai iya yi mamaki ba. Kare ki manta ni din naki ne, mai canza launi wai ya so yake ne. Iya sani na ni gwarzon nan mai jini. Gashi so ya ci ƙarfi na ina sane, zuciya sami rauni.
Ki haƙuri. Buga da zuciyata take da sauri, shi ya hana bakina na miki sallama tun a farko. Salamu alaiki. Amma na san ke musulma ce. Ko ba komai za ki amsa min sallama ta. Saƙo aka turo ni na baki. Ina son ki.
Yarda na so kiran Allah, ba dan kuɗi ba ko sura. Yarda ki zamto mini fitila, ban da tsimi ban da dabara. Tun da ƙauna muka
Me yasa jiya baka zauna a nan ba?
Mini sitira, san ki ya ja mini matsala.
Na je aiki ne. Duk lokacin da kika ganni a nan, to ranar ba ni da abin yi. Lafiya, me ya faru?
So kake ka ce ka manta na komi?
Ta yaya zan manta da abin da zuciyata take tunani a kowane sa'i?
Dakata malam, ba wannan ya kawo ni ba. Na zo ne in maka kashedi. Wallahi ka fita a rayuwata, dan me zaka hana ni bacci?
To me na miki?
Dan me? Daga ganina zaka ce kana sona. Ka san abin da ka haifar min a cikin zuciyata kuwa? To bacci ka hana ni, wallahi kai mugu ne.
Lallai ko godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci sura yayi kyau a cikinta, ya kuma dasa mata zuciya a ƙirjinta. Da za ki bani dama ɗaya tak, da na killace ki a cikin duniyar da babu baƙin ciki ko damuwa a cikinta.
Ban gane ba.
Maganar dai ba ta wuce irin ta jiya.
Don Allah, kar ka ce kana sona.
Allah ya kiyaye. Tun ran da na ganki na daina son ki, kuma ba na taɓa tunanin zan ci gaba da son ki.
Da so nake fama, a rai yana girma, kin saka mini koma.
So shi ne matakin farko ga kowane halitta. Da zarar ya shiga sai ya rikiɗe ya dawo ƙauna. Kin ga yanzu idan na ci gaba da son ki, kin ga darajar ki bata ƙaru ba kenan a zuciyata. Ni ƙaunar ki nake, kuma ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba.
Akan ki za na jure duka nisan tafiya. In kika
Sai ya sa a gida aka yi ta min faɗa na rabu da kai. Dama ashe wannan ranar ake hango man? Na gode. Na gode.
In kika ƙi ni na kama rashin lafiya. A ruwan hawaye na ba zai bar zuba ba. Haba rabin raina ke ce nake duba. Kina tunanina ko a makwanci na. Kin ci mini amana, kin fassa ƙirjina. Dama za ki gane zaman duniya. Dama za ki gane rayuwar duniya.
Kai. Mutumin. Kuma dai ka samu abin zama ka.
Abokina.
Ko kai wani irin matsala kake da shi? Kai ka san me matsala da kai? Baka iya kiran waya ba. Tun jiya kake kira na, na ce ma zan zo lokacin da na baka yanzu ma ina hanya kuma ka ƙara kira na. To yanzu ga na zo, me damuwa?
Idris, ba za ka gane ba. Tun jiya nake kiran Zainab a waya. Ta ki ɗaukan min waya. Ba na so ko za mu rabu da ita mu rabu da ita ta faɗa.
Amma kai ba babanta ya ma wulaƙanci ba. Ce ka fita hanyarta, ita ma yarinyar baga ta ja baya da kai ba, to ka ƙure mana.
Ba za ka gane ba. Jiya ne fa kawai ta ganni da wata yarinya. Kuma ina ƙoƙarin na koya ma zuciyata son wata ne tun kafin na rabu da ita.
To yanzu me kake son ma?
Abokina, ka kai ni gidansu Zainab.
Kana ji?
Babu damuwa kawai tashi mu je. Ba dai gidansu ba ne matsalar ka? Tashi mu je.
Me ya kawo ku ƙofar gidanmu?
Ko da yaushe burina ki kasance cikin farin ciki. Wallahi da na haifar da baƙin ciki a rayuwarki, wanda na rasa komai a rayuwata. Zan karɓi kowane hukunci a gare ki, amma don Allah kada ki azabtar da ni ta hanyar rabuwa da ke a wannan lokacin. Zuciyata ba ta jure rabuwa da ke cikin sauƙi ba.
Ita wannan duniyar tamu ba a matsa ma kowa. Duk wanda ya nemi ya bar rayuwarka, ka bar shi ya tafi, ka ba mu wani dama ya shigo. Domin samar da farin ciki a zuciyar kowa.
Babu kyau raba wani da rayuwar shi don kai ka gina naka. Ki nemi naki gulbin saboda wannan ya tsufa da me shi. Idan burinka ka azabtar da ni a rayuwa akan maganin da yake tsakaninka da iyayena, to ka ci gaba. Amma kar ka manta, idan na mutu a sanadinka, ba zan taɓa gafarta maka ba.
Na riƙe soyayyarki har abada ban yarba. Ya shige ko ina lamarinmu ba wanda bai san zancen ba. Sun sani dukkanin danginmu.
Daga Allah sai ni da na san abin da ke cikin zuciyata. Babu kashi ko ruwa a cikinta. Duk abin da ke gudana a cikinta jini ne, kuma ke ce jinin da ke gudana a cikinta. Don Allah, Zainab, ki karɓi uzurina.